ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan damina ta zo da alkhairi, ya sanya alkhairin da suke ciki Allah ka sa mu ganimance su, fitina da suke ciki da kuma bala'i Allah ka kauman da su. Allah kawo arziki ƙasar Nigeria, kallabe jama'ar muminai musulmi da samun arziki da wadata, ka mana maganin abin da fi ƙarfin mu. Insha Allah za mu tashi a shafi na 205, Sharhul Aqida at-Tahawiyya, shafi na 205 daga sama ɓangaren hagu, sakin layi na biyu. Ɗaya littafin kuma shafi 215, shafi 215, sakin layi na biyu daga tsakiya. Wannan shi darasi na 91, yau 21 ga watan 11, watan Zulqa'ada, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 101, yau 29 ga watan Mai shekara 2024. Za mu tashi a sabon karatu bacin mun gama babin da yake magana akan wa ma akhta al-abdu lam yakun li yusiba wa ma asabahu lam yakun li yukhti'a. Duk abin da ya kaucewa bawa, daman Allah bai nufa zai same shi ba. Wa duk abin da Allah ya nufa bawa zai samu, to daman can Allah ya rubuta bawa zai same shi. Allah ka rubuta mana alkhairi. Yau za mu tashi babi da ke da alaka da alqadar, kaddara ta Ubangiji. Kaddara gida biyu ce, da mai kyau da mara kyau. To mutane sun ka zuwa gida uku game da fahimtar kaddara. Akwai wanda suke canfi da kaddara, mai kun su miƙa wa Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da ya same su, sai su ce ai wani ne dan adam yana da wato hannu a ciki, imma alkhairi ko sharri. Akwai jama'a ta biyu wanda kuma suna kore kaddarar gabaki ɗaya, cewa Ubangiji bai san me zai faru ga bawa ba sai bacin abin ya same shi. Jama'a ta uku su ne masu tabbatar da kaddara, suka sanya shi a cikin rukuni na imani, wa an tu'mina bil qadari khairi wa sharri. Wannan su ne Ahlus sunna wal jama'a. To malam zai shigo cikin wannan babi ya yi mana bayani filla filla, Allah ka samu fahimta. Yace qawluhu wa dhalika min uqadil imani, ya ce yana daga cikin abin da ake kudurcewa na imani, wa usulil ma'rifati, da kuma tushe na sani, wal i'tiraf, da kuma tabbatarwa bi tauhidillahi, da kadaita Ubangiji ta'ala maɗaukaki, wa rububiyyati, da kuma tabbatar da allantaka Ubangiji. Shine Allah, shine Rabbu, shine mai tarbiyya, shine wanda ya fara tun daga babu, sannan mutum ya taso daga ruwa, sannan ya zama wato tsoka, ya zama ƙashi, ya zama jikin mutum namiji ko mace. Yana ɗan yaro a cikin mahaifiyarsa wata 9, sannan aka haife shi, bai iya zama ba, bai iya kwanciya ba, sai dai a kwantar da shi a tayar. Har ya iya wannan abubuwa da kansa, ya iya rarrafe, ya fara tashi, ya fara zama ɗan yaro, ya zama ɗan saurayi, har ya kai manzalin balaga, ya zama babban mutum, sannan tsufa ya raskan masa, imma ya mutu a hanya ko ya mutu a lokacin da ya kai lokacin tsufa. To irin wannan shine Ubangiji da yake ba da rububiyya, shi ke halitta, yake saukar da arziki, yake rayarwa, yake matarwa. Mutum ya imani da wannan, ya imani da rububiyya ta Allah. Ba za ka ce ga wani ɗan adam ba da zai baka arziki. Ko da za a iya samun wani mutum ya baka capital, ya baka jari, ka dinga zuwa China kana dawowa ko India, a zahiri za ka ce shi ne ya baka, amma shi ɗin waye bashi, kuma waye kaddara ya baka? Allah ne kaddara ya baka. Ya rubuta za ka samu miliyan 1 a rayuwarka, kamar yadda suke yan mining ɗin nan a yanzu da yan crypto, wani an crypto da shi, wani an kiribta da shi. To wanda ya samu Allah ya rubuta zai samu, wanda kuma za a ci bilis da shi, to shi ma an ci bilis da shi, haka Allah rubuta. Baka da iko ka ci arzikin wani. Yasa za ka ga mutum siffarsa ɗaya da wani, ko da sunansa ɗaya, amma arzikin wannan daban, wannan daban. Ko da tuyan ka samu Hassan da Usaini kan masa ɗaya, in ɗaya mare ka ya shiga gida ya fito, sai ka ce ɗayan ne, ka kasa ganewa, muryarsa ɗaya, kamarsa ɗaya, tufafinsa ɗaya. To amma wallahi sai ka ga arzikin wannan daban, wannan daban. Lomar da wannan zai sa ba ita wannan zai sa ba. To ka san girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa idan ka ga Allah ya ba wani, kar ka masa hasada.
In ka ga wani ya fi ka, kar ka masa hasada, kai ma ka fi wani, nawa ka fi? Yasa ake so idan ka kalli dukiya, ka kalli jin daɗin duniya, kullum ka kalli na ƙasa da kai, kada kalli na sama. Saboda wani in yana kallon na sama ya danga hawa jini kenan, zuciyarsa ta danga bugawa, kullum yana asibiti ana ɗan tare zuciyar kar ta buga, wanda hankalinsa ya dinga firgita wanda suka fi shi da yawa. Amma idan kana kallon na ƙasa da kai, za ka san Allah shine mai bayarwa, kuma ya baka, su bai ba su ba, ka roƙon musu Allah, Allah ya ba su. Malam ya ɗora bayani game da wannan, ya ce kama ƙala Allah ta'ala fi kitabi, kamar da Allah ke cewa wa khalaqa kulli shay'in faqaddarahu taqdira. Allah shi ya halicci duk wani kul, wato gabaki ɗaya duk abin da ya dace a ce shay ne, wani abu ne, to Allah shi halicce shi. Faqaddarahu fahayya lahu lima yaslahu lahu wa yaliqu bih. Allah ya masa tanadin abin da ya dace da shi. Kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Haka Rasulullah ya faɗa. Kowane ɗan adam Allah ya yassare masa abin da ya dace da shi, da abin da Allah ya halicce shi da shi. Wani kwakwalwarsa ta noma ce, in kai shi kasuwa ba zai bajinta ba. Wani kwakwalwarsa ta lissafi ce, ya sa biyu ya ga 10, ya ga 20, ya ga 100. Haka Allah ya bashi. In kai shi gona ba zai komai ba. Wani kawai malami ne, ya haddace littafi, ya shiga aji ya koyar. Inda za ka bashi jari bai san da zai ba. Shi tunƙaho yake, shi malami, har kira da yake malami uban karatu. Ila malaman firamare da sakandare ina wai malami uban karatu. Shi ta cin karatu dai. Su kunje suna cin kuɗi sun bashi. Allah shi dai shi. To in ka kai shi wajen kuɗin ba zai komai ba. Wannan kuma karatun Qur'ani ya sa a gaba. Turanci, shi da turanci ko aljanna in za a yi, ina jin ba zai yi turanci aljanna ba. In ma da za a yi. Kawai Qur'ani ya sa a gaba. Wani kuma Qur'anin bai iya sosai ba, amma ilimin addini ya iya fiqh, ya iya kaza, ya iya kaza. Kwada yadda Allah ya bashi. Hisa suka ce idan wani ya shiga gulbi, inda ya shiga ya yi ninkaya ya fito, kai baka shiga wajen ba. Ko da inda yake a nan zai iya. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah ya yassare wa duk wata halitta ta sa, duk wani abu. Za ka ga ƙwaro, yadda ƙwaro zai Allah zai halicce shi, ya fito ya rayu, ya gama rayuwarsa ya mutu, ya ci abincin da zai ci, ya sha ruwan da zai sha daidai shi. Allah ya kaddara masa wato makwallatar ruwa nawa zai kwata ɗaya, nawa za ka yi a duniya, Allah ya ƙirga mana. Shine faqaddarahu taqdira, Allah ya kaddara kaddarawa. Iskar da zaka shaka, oxygen mai kyau ka shake ta, ka fitar da carbon dioxide mara kyau, nawa zaka fitar, nawa zaka shaka, Allah ya rubuta shi a rubuce. Faqaddarahu taqdira. Kifta ido nawa zaka yi, hawaye nawa zaka zubar, haɗiye yawo nawa zaka yi, jini nawa zai dinga kewaye zuciyarka a wanke shi, a sake pumping ɗinsa ya sake dawa, yadda circulatory blood yake a jikin mutum. Sau nawa za a yi maka, sau nawa gashin mutum zai fito, furfarka nawa za ta fito, kwandala nawa za ka samu, loma nawa za ka yi, duk abin da za ka yi Allah ya kaddara shi takadiran. Hisa in ka gare ya fita, to ya zo ƙarshe, ya zo ƙarshen numfashinsa, ya zo ƙarshen cin abincinsa, ya zo ƙarshen abin da zai yi. An rubuta masa ya tsaya, ba zai ƙetare ba. Wa qala ta'ala, Allah sake cewa wa kana amrullahi qadaran maqdura. Lalle al'amarin Ubangiji Allah ya kaddara shi maqduran, wato abin kasancewa, muradan, daman Allah ya nufi abin zai kasance. Azalan, tun fil azali, tuntuni Allah ya kaddara zai kasance. Ko kuma qada'an maqdiyan, Allah ya hukunci hukunci, hukuncin Allah ba ne sai ta da shi. Mu ne a nan duniya za a yi hukunci sai a ta da shi. Ana yi maka hukunci, kaje kotu, court of appeal, ka daga ƙara, shi kenan sai a sake juya shi, wani ya sake juya shi. Idan ma aka yi maka din baka yadda ba, sai ka ce baka yadda ba. Amma Allah baya masa haka, ka yadda ko baka yadda ba, in Allah ya hukunci sai abin ya wakana. To sharhi game da wannan batu da malam ya faɗa, shinun sharh, ya ce al isharatu ila ma taqaddam, wato nuni zuwa ga abin da ya gabata min al imani bil qadar, game da imani da kaddarar Ubangiji, wa sabaqa ilmuhu bil kainat, sannan ilimin Ubangiji ya riga yi duk abin da zai wanzu, duk abin da zai wanzu farkon halitta, da abin da ya wanzu kafin mu zo, da abin da yake wanzuwa a yanzu, da abin da zai wanzu bayan mun mutu har tashin alkiyama, Allah ya san da shi. Qabla khalqiha, tun kafin halicce su. Yanzu inda za a ba mu aiki mai sauƙi, a ce mutum ya san mutanen unguwarsa, yan unguwarsa, ka san sunansa, ka san ɗabi'arsa, ka san yarensa, ka san sana'arsa, ka san me yake ci, ka san me baya so, ka aiki ne ja. Ɗan unguwa kawai, gidaje 10 a unguwarka, a ce a baka assignment ka yi wannan bincike, ya ka kare? To bantana Allah Tabaraka wa ta'ala, mutane ga baki ɗaya.
Aljanu ga baki ɗaya, dabbobi ga baki ɗaya, ƙwari ga baki ɗaya, tsirrai ga baki ɗaya, duwar watsu ga baki ɗaya, mala'iku ga baki ɗaya, iska ga baki ɗaya, ruwa ga baki ɗaya, da abin da ba mu san shi ba, duk Allah ya san shi. Duk iskar da za ta kaɗa haka, Allah ya san za ta kaɗa haka sau nawa a rayuwarta kan taɓa ce. Iska ba ta haɗuwa ta zama mai daɗi mai sanyi sai Allah ya ba da combination ɗin abin da za su ba da iska ta sanyi. Samun ruwa, samun iska, samun yanayi mai kyau, sai Allah ya kaddara shi gaba kiɗa. Wancan lokaci da ke ba da labari da duk shekara akwai mutumin da yake sarkin noma, zai ba ku labari, ai shekarar ta wuce ruwa ya sauka sau kaza. A ina? A ƙauyensu. Shi ma a ƙauyensa zai ƙirga ruwa ya sauka na biyu, na uku, na huɗu, har shi zai gaya maka cewa ruwan nan ya kusan zuwa ƙarshe. To da in ruwa aka samu ruwa ka sauka za, to abu ya tabbata. To dan adam ma kenan yake ƙirga wannan, balantana Allah subhanahu wataala. Yace qala sallam fi jawabi sa'il anil iman. An sallam ya ba da amsa lokacin da wani mutum ya tambaya game da imani, ko aka yi tambaya game da imani, ya ce an tu'mina billah. Mai imani? Kai imani da Allah, shine ya halitta, shine kada cancanta bauta masa. Kai imani da sunayen Allah da sifofinsa ba tare da tawili ba, ba tare da canza ma'ana ba, ba tare da kautar da ma'ana ba, da ƙarfi da yaji, sai dai ka bar su yadda Allah ya faɗa, idan sallam shi ma faɗa kayansa. Imani da mala'ikun Allah, kai imani da mala'ikun Allah wato jumlatan wa tafsilan. Jumlatan su ne a dunkule, tafsilan wanda aka baka labarinsu, wanda ba baka labari ba to lallai ka imani da su suna nan. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san wato adadin sojojin ubangijin ga sai shi. Ake magana akan ƙarfin mala'ika. Ƙarfin mala'ika ɗaya shine a haɗa ƙarfin mutane ga baki ɗayansu da aljanu ga baki ɗaya, shine ƙarfin mala'ika ɗaya. So da mala'ikan busa ƙaho, idan ya busa ƙaho, busa ɗaya zai yi duk mutane su mutu, har da mala'iku. Ba ke magana aljan. Kuma in sake busa duk a rayu a taso ga baki ɗaya. Mala'ika ɗaya. To yasa yadda Turawa suke nuna cewa wai akwai yaƙi tsakanin angels and devils, yaƙin wato ana nuna kamar akwai capacity ɗaya, akwai ƙarfi ɗaya, ƙarfin mala'iku da aljanu ɗaya ne. Wannan tatsuniya ce ta arna, ta arna. Har a nuna, su nuna cewa shi devil Satan shi ma da yana da power a wajen Allah, sai ya laifi, shine ya gudu aka jefa shi can ƙasan, wato underworld, ƙasan duniya. To haka yana da power da zai iya kashe wani mala'ika. Ba wani aljanna da zai iya kashe mala'ika. Labari suke, ba da san mala'iku ba. Wa kutubihi, kai imani da littafan Ubangiji, shi ma jumlatan wa tafsila, wanda aka ba mu labari, at-Taura, Injila, Zabura, Sofi Ibrahim, Alqur'ani, kai imani da su. Wanda aka baka labari san su filla filla, wanda ba baka labari kai imani suna nan. Wa rusuli, da manzannin Allah, kai imani jumlatan wa tafsilan, a dunkule da kuma a barbaje. Wanda aka baka Qur'ani labari a cikin Alqur'ani guda 25 ka san su, sannan kai imani da su. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba bambance annabawan Allah, ba mace wannan namu ne, wannan ba namu ba ne, wannan na can barin, a duk mun imani da su. Wal yawmil akhir, kai imani da ran tashin alkiyama. Akwai alamomin tashin alkiyama manya da ƙanana. Ƙananan da dama sun cika, kaɗan ne ya rage, kaɗan ne ya rage a cikin ƙanana. In ku babba ya shigo daga cikin manyan alamun tashin alkiyama, to duk sun fara fitowa kenan. Akwai addukhan, hayakin da zai zo. Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Ka zuba ido ka ga lokacin da sama za ta zo da sama ta zo da hayaki, a rasa daga ina ke zuwa. Allah ce daga sama za a zo da wannan hayaki. Muminai masu imani sai su ji shi kaman wato zukam, kaman zazzaɓi, kaman mura. Shi ko wanda ke kafiri ne malam sai ya ji abun kuna da zafi a ransa. Sannan sai kusuf, ƙasa ta wawake ta faɗo ko ta baje ta buɗe, gidaje su faɗa da mutane su faɗa ciki.
Za a yi a gabas, za a yi a yamma, za a yi a tsibirin Larabawa. To haka za su dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya. Asalin ya buga misali, ya ce kamar saukar irin carbin nan yadda za ka yi, kana carbi ka tsinke, ɗan ƙarami ya faɗo, to ɗan na bi, na biyu na binsa, na uku na binsa, haka za a yi ta tafiya. Duk wanda bai imani dan tashi alƙiyama ba shi da imani. Sannan wa tu'mina bil qadri khairi wa sharri, kai imani da kaddara Ubangiji mai kyau da mara kyau. Mai kyan nan daga wajen Allah suke, mara kyau kuma ba Allah ne nufa ba, amma Allah ne ya yarda, wato ba Allah ne turo maka sharrin ba, duk sharri dan adam ne yake hukuntawa. Zalika bima kasabat yadaka, duk wani sharri dan adam ne yake kai kansa, amma Allah ya rubuta sharrin zai same ka. Inda wadan Allah ya rubuta ba ya yarda, sharri bai same ka ba. Wa qala sallam fi akhir al hadith, sallam faɗa cikin ƙarshen hadisin, ya Umar, ya Sayyidina Umar radiyallahu anhu, atadri man sa'il? Ka san wanda ya muku wannan tambayar? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Yace Allah da manzon suka fi sani. Wannan ladabi na sahabbai radiyallahu anhu, ko da sun sani sai su bar ilimin wajen Annabi sallam ya ba da bayani. Qala, ya ce fa innahu Jibril, shi malaika Jibril ne, atakum yuallimukum dinakum, ya zo muku dan ya koya muku addininku. Wato ashe wannan abin da aka ambata na rukunin imani daga cikin sanin addini. Duk mutumin da bai san su ba bai san addini ba. Duk mutumin ko da bai san su ba ba shi da addini. In baka da addini baka da matsayin tara na gobe kiyama. Wannan malam ya ce hadisin rawahu Muslim, akhrajahu Muslim, hadisi mai lamba 9. Wa qalu, faɗin sa, wal iqraru bi tauhidillahi wa rububiyyati, tabbatar da tauhidin Allah kadai ta Ubangiji, wa rububiyyati, cewa kuma Allah shine ar-rabb, shine rabbul arbab, shine ubangijin duk wani wanda zai kira kansa Ubangiji, shine Ubangiji mai tarbiyya, shine Ubangiji mai halitta. Inda wani zai halitta, yanzu Turawa suna ta ƙoƙari su yi irin mashin, irin robobin nan na ƙarfe, mai bayani, mai ilimi, mai aiki, amma matsalar su dole sai ka dinga cajin su. Kaga da sauƙi kenan, in baka caji ba ba bayani. Haka yanzu dai ba a je inda za a je ba. Suna cloning, a ɗauki wato wani abu na jikin dabba na cell ɗinta, su gwada haɗa sperm ɗinta ta sake damowa, a sake irin dabbar irinta. Suna cloning dabba irin dabba. So suke su fara da mutane, amma suna tsoro kada illar abin da zai jawo. Mutum ya zo irin mai kama da wani, amma ba shi ba ne. To su abin da suke so su cimma, a yi mutum mai kama da wani, amma yadda ka san abin haka ya sani. Farka idan wannan jikin ya mutu sai wani ya ci gaba, haka baka mutu ba kenan. To shi za a yi haka kuwa? Tatsuniya. Bature ba ya so mutu. Malam ce abin da ake nufi da wannan, ai la yatimmu tauhidu, tauhidi baya cika, kada ta Ubangiji baya cika, wal iqraru bi rububiyya, da tabbatar da rububiyya ta Ubangiji, illa bil imani, sai kai imani bi sifatihi ta'ala, da sifofin Allah subhanahu wataala. Fa inna man za'ama khaliqan ghayra Allah faqad ashraka. Duk wanda ya kudurci ko yadda cewa akwai wani Ubangiji mai halitta ba Allah ba, yayi tarayya da Allah, yayi shirka, bi ma'ana ya kafirta. Fa kaifa bi an yaz'umu anna kulla ahadin yakhluqu fi'la? To ya kake gani ko ga mutumin da yake cewa ai ko wannan adam shi yake halitta aikinsa, wato ni nake halitta aikina, ni nake yin kayana, duk abin da ni ya halicce shi, ni na sa shi, wai ba Allah ba ne. ولهذا كانت القدرية مجوس هذه الأمة. Yasa qadariyya wanda suke babu kaddara su ne majus na wannan al'umma. Su ya majusawa? Masu bauta wuta, su ne mafi sharrin kafirai, su ne wanda suka rayu a ƙasar Farisa, su ne majusawa. Farisa a ƙasar Iran a yanzu. Za ga har yanzu akwai wani ta'adin na bautawa wutar, su Yazdajird, manya-manyan sarakunansu. Za ga akwai irin wannan adawa ga addinin Musulunci, adawa ga Larabawa, sun tsana Larabawa, su suna ganin Larabawa ne suka gama da su. Wa ahadithuhum fi sunan, hadisan suna cikin sunan wanda suka bayani game da wannan. Malam zai kawo mana su a ciki. Warawa Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, annabi sallama qala, an sallama ya ce alqadariyatu majus hadhihi al-umma, masu ra'ayin qadariyya, babu alqadar. Me qadar? Shine predestination, wato abu ya kasance maka, ya faru gare ka wanda baka san zai faru ba, be it good or bad, mai kyau ko mara kyau. To wannan adam ba shi da iko ya kirkiro maka, kamar yadda ni ba da iko na kirkiro kaina destiny. I cannot make my own destiny.
Ba zan iya yin destiny ɗina ba, abin da nake so in cimma a rayuwa, sai na process, amma ban san me zan samu ba. Ba mutumin da zai ce maka zai jarrabawar JAMB, zai jarraba sakandare, zai samu grade kaza, kuma ya fito ya ci, ba zai yiwu ba. Ba mutumin da zai ce maka gashi kuɗi na zan invest sa a jari, a dinga juya mun shi, zan samu riba kaza, kuma abin ya zo haka. Idan ka ga ya zo, wannan coincidence ne, dacewa aka yi, kuma guessing ya Allah tabbatar masa. Amma ya tabbaci ya sani, ya haɗa maka process ɗin da aka bi haka ya tabbata, ba zai yiwu ba. To wannan hadisi mai shi an sallan ke cewa alqadariyatu majusa hadhihi al-umma, wanda suke kore kaddara su ne majusa wannan al'umma ta maki sallah. In maridu fala ta'uduhum. Wato ashe akwai mutumin da yake yana da'awar musulunci, amma kar ka ɗauke shi musulmi. Ko da zai shigo masallaci ya sallah, ko da zai karanta Alqur'ani, ko da ya tafi aikin haji da umra, ko da zai karaɗe jaridu, social media, ina ne, ai ni musulmi ne, ni musulmi ne da Allah. To akwai mutumin da yake faɗa yake, amma zuciyarsa shi ba musulmi ba ne, ya sani. To da in ka ɗauko bambanci abin da yake da shi aƙidarsa da taka, bambanci ya fi ɗari. Wajen alwalarsa da taka da tasa ba ɗaya ba, kiran sallah nasa da naka ba ɗaya ba, karatun Alƙur'ani nasa da naka ba ɗaya ba, annabawa, annabi sallam cikamakin annabawa, naka da nasa ba ɗaya ba, isma naka da nasa ba ɗaya ba, Ƙur'anin naka ya ce kana ce nasa akwai bayani, bai yadda da naku ba. Sannan ya yadda za a iya samun wani annabi bacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani na ganin ma annabi sallam bai cancanta ya zama annabi ba, sai na Ali ya fi dacewa ya zama. To haka irin wannan ka ce masa musulmi? Wannan kadariya sun ce ba su yadda da kaddara ba. An sallam yake cewa idza maridu fala ta'uduhum, kar ku kai musu ziyara. Wa in matu, in suka mutu, fala tashhaduhum, ay fala tashhadu janazatahum, kar ku halarci jana'izarsu, kar ku je ku masa sallah idan ya mutu. Babu laifi yanzu mutum ka ɗauke shi, ka ɗaga shi, ka nuna wa Allah, ka caccala shi, ka cire rigarsa, ka cire hularsa, ka ga me shi, ya aƙidarsa take. Me bambancin ka da shi wajen fahimta Allah? Me bambancin ka da shi wajen sanin addini? In ga akwai bambanci, to tabbas idan ya ba da lafiya kada kai masa ziyara, saboda ba musulmi ba ne. Idan ya mutu kada ka sallace shi, saboda ba musulmi ba ne. Idan sallam ya ce qadariya masu wannan kada ya musu, to babu aula shauran ma kada ya musu. Wannan hadisi hasan ne, Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi mai lamba 691. Ibn Abi Asim ya rawaito a cikin As-Sunna hadisi mai lamba 338. Imam Al-Albani ya hassana shi a cikin Jami'a At-Tirmidhi hadisi mai lamba 442. Dok hadisi ne ba shi da matsala. وروى أبو داود أيضا عن حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: لكل أمة مجوس. Asalin kita duk wata al'umma tana da majus. Wa majus hadhihi al'umma, sanan majusa wannan al'umma, alladhina yaquluna, suke cewa la qadara, wato babu kaddara, ba su yadda da kaddara ba. Man mata minhum fala tashhadu janazata, duk wanda ya mutu daga cikin su lalle kada ku halarci jana'izarsa, saboda ba musulmi ba ne. Annabi sallam ya fitar da su daga cikin musulunci. Wa man marida minhum, idan suka yi rashin lafiya, fala ta'uduhum, kada ku ziyarce su. Bi ma'ana musulmi ake ziyartarsa in ba shi da lafiya. Har wani malamai suka yi rubutu akan hukuncin ziyartar wato kafiri mara lafiya makwabcinka. Suka ce kawai ya halatta ka ziyarci makwabcinka in ba shi da lafiya ne ta hanyar mai jawo hankalinsa shiga musulunci, ba dan kana yarda da aƙidarsa ba. Ka yarda da aƙidarsa, yana kafir ya ce Allah uku, ka ziyarce shi ka tabbatar shi a kai, mutum ya ridda. Kamar yadda abincin Kirsimeti kin samu shi, su kawo maka abinci su ce haihuwar ɗan Allahnsu ko Allahnsu, ka karɓa ka yadda a bisa wannan, mutum ya bar musulunci. Yasa akwai haɗari, akwai haɗari. To amma idan abincin aka yi shi ba don shirka ba, ba don tarayya da Allah ba, wannan babu laifi in ka karɓi wata hadiyarsu. Hadisi ya ce cewa hum shi'atu dajjal, su ne Wato magoya bayan Dujal, masu dujalawa. Waye Dujal? Shine Antichrist, shine wanda zai zo, shine wato sharru fitnatin muntazar. Shi Dujal kenan, mafi sharrin fitinar da ake jira. Duk fitinar da za ta zo kafin tashin alkiyama, ba fitinar ta bi Dujal fitina. Mutum da imaninsa ma da iliminsa sai ya bata ta hanyar Dujal. Zai zo da kiɗa mafi daɗi, duk arzikin duniya zai bi shi, gwalagwalan duniya da jewels duniya za su biyo shi. Central Bank ba ake maganarsa, World Bank gaba ki ɗaya duk suna hannunsa. Zai ba da loan loan da interest kala kala, zai ba da arziki wanda ya bi shi imani da shi. A take instantly zai sa ruwa ya sako, alheri ya fito, ya fito maka dabbobi, ya tashi iyayensa, iyayen mutumin su gansu, ya tabbatar cewa shine Allah, wal iyazu billah. Ba fitina mafi haɗari kamar Dujjal. An sallama ce wannan kadariya su ne shi'atud Dajjal, magoya bayan Dajjal. An sallama yake cewa Dajjal zai fito a garin Asbahan, garin yana nan a Iran a yanzu. Yasa duk wani sharri yana ƙasar Iran a yanzu. Ba zai fito daga cikin garin Asbahan sai mutane, sai Yahudawa 70,000 sun biyo shi, 70,000. To lallai mutum ya hankali da aƙidu kala kala, ya hankali da fitina. Wa haqqun ala Allah an yulhiqahu bid-dajjal, kuma wajibi ne ga Allah ya ɗauka kansa, wajibi zai hada su da Dajjal su alqadariyya. Wannan hadisi da muke gani hadisi ne mai rauni, wani ɓangaren ya inganta, wani ɓangaren bai halatta. Ina ne ya inganta? Faɗin sa man mata minhum, wanda ya mutu ci, fala tashhadu janazatahu, wa man marida minhum fala ta'uduhu. Wannan ya inganta saboda mai hadisin da yake na sama, hadisi Ibn Umar ya kawo wannan hadisi, to wannan satar ne ya inganta. Amma faɗin sa wa hum shi'atu Dajjal wa haqqullahi wa haqqun 'ala Allah an yulhiqahum bid Dajjal, wannan bai inganta ba. Imam Ahmad ya rawaito shi da Ibn Abi Asim fi Sunna. Imam Albani ya za'afa wannan hadisi a cikin Da'iful Jami', hadisi mai lamba 712, kuma a cikin Da'ifa na Abi Dawud hadisi mai lamba 1010. Malam ce warawa Abu Dawud aidan an Umar bin Khattab radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala la tujalisu ahlul qadar wa la tufatihuhum. Ku daina zama da masu ra'ayin qadariya, saboda zai iya rudaka da ra'ayinsa. Wato duk mutumin da yake da ra'ayi ba irin naka ba, kar ka zama tare da shi. Ko da sufi ne baya so zuwa da kai, kada zuwa da kai dan kada ya ɗauki sunna, ba wani matsala. In kai musulmi ka zauna da kirista dan kada ka ɗauki kiristanci, kada ka zauna da shi, ba matsala. In kana ganin shi'a zai baka shi'a, kar ka zauna da shi. In shi na tsoro kada ka bashi sunna, kar ka zauna tare da shi, ba matsala. Ya ce musu lakum dinukum waliya din, ko a riƙe addinin sai dan je can aga waye mai gaskiya. Amma idan kana fatan mutum zai gane gaskiya, to wannan kai masa muhawara billati ihsan, wannan babu laifi. Annabi sallam ya ce kar ka zauna tare da su, wala tufatihuhum, kar ka fara yi musu magana, magana wacce take mai ƙaramin murya, sannu sannu, a hankali, wacce za a samu tafahum da fahimtar juna. Fahimtar juna kaka, shi ya ce babu kaddara, kai kuma kana cewa da kaddara, akwai fahimtar juna? Babu fahimtar juna. Wannan yayi gabas, wannan yayi yamma, wannan ya sama, wannan ya kasa, ba za a haɗu ba. Akwai aƙidu kala kala a filin a duniyar da muke gani, ba za ku taɓa haɗuwa da su ba. In ma su bar abin da kake ko suke kai su koma wajen, ko ka bar abin da kake koma wajen su, shine fitar. To in ku ba zai yiwu na bar abin da nake ba, kai kuma ba ka bar abin da kake ba, mu haɗu mu tafi, ina za mu tafi? Aljanna ko wuta? Ba hanyar tafiya ce. Yasa ba magana compromise, ba magana haɗa ra'ayi. Saudiya ta yi wani taro, ina cikin azumin, ta tara mutane a yi haɗin kai, haɗin kai a ya kuna kawo masu kiɗa, turawa suna kiɗa suna zagin Allah, Saudiya a haɗa kai? Malamai sun shiru? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Malamai sun ce ba gaskiya aka ba, an ɗaure su, an kulle su, wasu ma an kashe su. Saudiya ku ce haɗa kai, wani haɗa kai za a haɗa? Iran ta yi kafin lokacin ta gan su wasu malaman mu sun je su ma a haɗa kai, a haɗa kai a yaƙi Amerika, bacin ga Amerika a Iran kuna zagin sahabbai da matakun Ayyuka sallam. Ku bar wannan bayanai batu, ku daina zagin sahabbai, ku daina zagin Nana Aisha, matakun Ayyuka sallam. Ku tuba sai mu haɗa kai, mu zan musulmi ɗaya.
To da mu ba mu san a zamanin Annabi ba ana zagin sahabbai ko ana zagin matekunsa, ba mu sani ba. Ashe musuluncin ku daga baya kuka ɗauko shi. Mu kuma musulunci mu inna Annabi ne ya faku ya mutu muna irin wannan addini. To in ma ku dawo irin addininsa da ya tafi ya bari, ko kuma ku zauna a naku, lakum dinukum waliyad. Wannan hadisi shi ma hadisi ne Abu Dawud ya rawaito shi da Ahmad da Ibn Hibban da Abu Ya'la a cikin Musnad ɗinsa, da Hakim a cikin Mustadrak, da Baihaqi a cikin Sunan Kubra. Amma sai dai shi ma Imam Al-Albani ya da'afa shi a cikin Da'if al-Jami', hadisi mai lamba 6193, da kuma Da'if na Abi Dawud, shi ma hadisin mai rauni ne. Malam ce wadawa Tirmidhi an Ibn Abbas radiyallahu anhu, Tirmidhi ya rawaito daga Ibn Abbas kala ya ce qala sallallahu alaihi wasallam ya ce sinfani min bani Adam, kalolin mutane guda biyu cikin bani Adam, laysa lahum fil islam nasib, ba su da nasibi a cikin musulunci, ba su da rabo a cikin musulunci, ba su da right a cikin musulunci, ba su da wani haƙƙi su ce su musulmi su da'awar musulmi, a'a ba nasu ba ne. Almurji'a da qadariyya. To inda ma'aikin sallam zai zo samu masu la'antar sai na Abubakar da Umar, da ya sa ya sun ya sa ciki. To da a zamaninsa akwai murji'a, akwai masu ra'ayin qadariyya. Da an samu masu zagin matekunsa, yana zaune da mace kuna zagi, kuna zagin su, to da ya sun ya sa a cikin waɗannan mutane. Wannan hadisi shi ma in ka duba shi, akhrajahu Tirmidhi wa Ibn Majah. Imam al-Albani ya da'afa shi, hadisi ne mai rauni, ya da'afa shi a cikin Da'ifa na Imam Tirmidhi da Da'ifa na Ibn Majah. Shine ma nake cewa lakin li kulli hadithin hadith al-qadariyyati al-murawwi'a da'ifa. Duk wani hadisi na qadariyya wanda yake zo da ban tsoro da lalata al'amarin su bai inganta ba. Wa innama yasihu al-mawquf minha, sai dai abin da ya inganta shine mawqufi a wajen sahabbai, ba su rafa'a shi ba. Menene hadisin mawqufi? Shine hadisin da sahabi ne ya faɗe shi, bai ce Annabi sallam ya faɗe shi ba. Me hadisi marfu'i? Shine hadisin da sahabi ya faɗa ce Annabi sallam ya faɗe shi, ce marfu'i, ya rafa'ahu bi ma'ana ya daga shi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wani iri ne hadisi mawqufi wanda ya inganta yake magana akan qadariya? Yace fa an Ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare su baban da dan, annahu qala, ya ce alqadar, kaga qaddara, nizamut tauhid, tsari ne na kadaita Allah. Wato inda kai imani da kaddara, ka bi tsari na kadaita Allah. Me kadaita Allah? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Faman wahada Allah, duk wanda ya kadaita Allah, wa kadzaba bi qadar, amma gwamnati shi bai da kaddara ba, ya kadaita kaddara, naqada takdhibuhu tauhida, ƙaryata kaddara da kai ya ruguza faɗin la ilaha illa ɗinka. Wa ya faɗi wannan? Abdullahi dan Abbas. Wannan bayani ya riga ya gabata. Yace wa hadha, kaga wannan bayani, li'anna al-iman bil qadri yatadamman al-iman bi ilmi Allah al-qadim. Saboda imani da kaddara, mutum ce ya imani da kaddara, wannan ya ƙunshi imani da ilimin Ubangiji wanda yake da dadde, wanda Allah ya san duk halittar da zai yi, ya san me zai halitta, ya san me za ta yi, ya san farkonta, ya san ƙarshenta, kowace iri ce. Kaga wanda daddan ilimi ne kenan. Wa ma azhara min ilmihi alladhi la yuhatu bihi, na daga abin da Allah ya bayyana daga iliminsa wanda ba wanda sai ya yi wa kawanya, yayi wa ilimin kawanya, ya kawanyance shi, ya kewaye shi, ba zai yiwu ba. Wa kitabati maqadir al-khalaiq, da kuma rubuta kaddarar duk abin da halitta za su. Wa qad dalla fi hadha al-mawdi' khala'iq min al-mushrikin was-sabi'in wal-falasifati wa ghayruhum. Yace akwai jama'u da dama wanda suka bata a wannan ɓangare. Daga cikin su akwai mushrikai, akwai as-sabi'in. As-sabi'in su ne masu bautawa mala'iku ko masu bautawa sama jannati, galaxies da kaukab da kawakib. Wal falasifa da philosophers, su ma sun faɗi a wannan ɓangare. To duk wanda zai maka amfani da tunani da hankalinsa shine zai nuna masa hanyar tafiya, hanyar sanin Allah, to zai bata. Tabbas zai ce maka bai da kaddara ba. Mimman yunkiru ilmuhu bil juz'iyati aw bi ghairi dhalik.
Wanda iliminsa yake amfani da shi yake ƙaryata ko bai yarda da cewa akwai juz'iyat ba, wani bangarora, aw bi ghairi zalika, ko makamantan haka, fa inna zalika kullah, kaga duk wannan abubuwa, mimma yadkhulu fi takdhibi bil qadar, yana shiga cikin yadda ake ƙaryata ƙaddarar Ubangiji. Wa amma qudratullahi, amma ƙudrar Ubangiji shine ikonsa, ala kulli shay'in, a bisa komai, fa huwa alladhi yakdhibu bihi alqadariyatu jumlatan. Wato su qadariya suna ƙaryata ƙaddarar Ubangiji a bisa komai. Ta kaka za a ce Allah ya da absolute control akan abubuwa? Ta kaka za a ce Allah ya da absolute knowledge akan ɗan adam gabaki ɗaya, akan halitta ɗan adam gabaki ɗaya, akan halitta duk ta sama da ta ƙasa? Za a ganin su a gansu ba zai yi ba. Haythu ja'aluhu lam yakhluq af'al al-ibad. Qadariya suka ce ai Allah bai halicci ayyukan bayi ba. Imam al-Bukhari ya da littafi sunansa Khalqu Af'al al-Ibad, ya tattara hadisai da suke magana akan wannan, cewa lallai Allah shine ya halicci ɗan adam, ya halicci ayyukansa. Ba ɗan adam kawai ba, duk wani wata halitta, tsirrai, dabbobi, har dutse da kake gansa baya motsi, a lokacin da in zafi, erosion ya zo masa, yanayi ya canza, ga zafin rana, ga zafin iska, ga dadewa, sai dinga barrakewa, yana dan barbashewa kaɗan kaɗan, ko iska tana gogarsa yana dan ramewa, yana dan sumulewa a hankali a hankali for many years. To Allah ya rubuta wannan, ga iskar da za ta zo ta sa shi ya ringa ramewa, ya dinga ragewa, ko ta farfashe. Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa akhrajuha an qudratihi wa khalqihi. Sai qadariya ya ce wal qadaru alladhi la raiba fi dalalati alkitabati wa kitabi was sunnati wal ijma'i alayhi. Kaga kaddara wacce take babu shakka a ciki, wanda alqur'ani da sunna da ijma'in malam sun tabbatar da haka. Babu shakka akan cewa qadariya su ne suka tabbatar da wannan ra'ayi, su ba su da kaddara Ubangiji. Yace huwa ma qaddarahu Allah min maqadir al-ibad. Menene qadariya sau kore? Shine abin da Allah ya kaddara daga abin da zaka samu zan samu, abin da za ka samu, abin da za mu samu. Suka ce ba su yadda da wannan ba. Wa ammatu ma yujad min kalamin sahaba, amma mafi yawan abin da aka samu cikin maganar sahabbai ma sallam wal a'imma da manyan malamai, fi dhammil qadariyya, wajen aibanta wato masu ra'ayi irin wannan na qadariyya, ya'ani bila bihi haula, wato wayannan mutane, kamar maganar Abdullahi dan Umar, lamma qila lahu, lokacin aka ce masa yaz'umuna an la qadra wa anna al-amra unuf. Wato wasu mutane suna cewa ai la qadra, babu qaddara, wa anna al-amra unuf, cewa duk abin da ka gani fararre ne, sabo, duk wani event, duk wani activity sabo ne. Me ya ce musu? Yace to akhbiruhum ko akhbirhum, ku gaya musu, ana minhum bari, ba ni ba su, wa annahum minni bura'a, su kuma ba su ba ni. Wa ya faɗi wannan? Abdullahi dan Umar. In sahabin ma ya sallame ce ba shi ba kai, ka san cewa kai ba hanyar musulunci kake ba. Sallam ya nuna cewa lallai wa'annan ga gidansu, idan ba su da lafiya kar ka zarce su, in sun mutu gargaje ka mun sallah. To haka maganar Abdullahi dan Umar ya tabbatar da wannan. Ka ce ni ba ni ba su, su ba su ba ni, saboda sun karya abin da yake cikin musulunci. Yace wal qadaru alladhi huwa at-taqdiru al-mutabiq lil ilm. Kaga kaddara wacce take ta dace da ilimi, yatadamman usulan azima, ta ƙunshi wani asali mai girma, abubuwa har guda biyar malam zai ambata mana. Abu na farko, idan aka ce Allah yana da kaddara, wato kaddara ta Ubangiji tabbatacciya ce, daga wajen Allah take, me ake nufi? Ai annahu alimun bil umuri al muqaddarati qabla kauniha. Allah shine masanin abin da Allah ya kaddara wa halittarsa tun kafin abin ya kasance. Fa yathbitu ilmuhu al qadim, sai iliminsa da daddan ilimin Ubangiji ya tabbatu. Wa fi dhalika raddu, a wannan akwai raddi, ba da amsa, ala man yunkiru ilmuhu al qadim, ga mutumin da yake inkari game da ilimin Allah. Zammanu maqadir al makhluqat, ya ƙunshi duk abin da halitta za ta iya aikatawa. Wa maqadiruha hiya sifatuha al muayyana. Bar kai ne kaɗai za ka yi, kamar da zanen hannun mutum yake a nan, ba wanda yake da zane irin nawa, kai ma irin naka babu duk duniya, ko nasa daban ne. To haka wata ɗabi'ar da za ka yi, kai ne kaɗai za ka yi ta, ni ba zan iya ba. Haka ni ma abin da zan yi, wata ɗabi'ar ni ne kaɗai zan yi, kai ba ka iya ba. To Allah shi halicci wannan ɗabi'ar.
Yace fa inna Allah qad ja'ala li kulli shay'in qadara. Allah ya kaddara kowane lokaci ko ne ya bashi iyakaci, ya bashi limitation, ya bashi border. An kidaya shi, an ƙirga shi, counted. Nawa za ka yi, nawa za ka samu, nawa za ka je wannan gari, bacci nawa za ka yi, kwanciya nawa za ka yi, tashi nawa za ka yi, kashin gida nawa za ka yi, wanka nawa za ka yi, ɗinki nawa za ka yi a duniya, duk an rubuta maka. Allah ya sani kuma ya rubuta maka. Qala ta'ala, yake cewa wa khalaqa kulla shay'in. Allah shi ya halicci komai, komai da komai. Fa qaddarahu, ya kaddara halittarsa. Kamar da ke cewa a cikin hadisi an sanar ke cewa nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla zalika thumma yakunu mudghatan mithla zalika, 40 40 sau uku, ɗaya da 20, thumma yursalu ilayhi al-malak. Ba za a tara halittar da aka sami access bukari to da wata tsokar in ta sai ga wata tsoka ta fito a nan, ba ta cikin halitta. Kalli da Allah ya yi dan adam da kunnensa guda biyu, idansa guda biyu, baki ɗaya, hanci ɗaya, hannu biyu, kafa biyu, zuciya ɗaya, ba ba shi zuciya biyu ba. Da zuciya biyu ba sai da zai ɓanna zai ta yi. Ɗaya ta ce i, ɗaya ce a, sai a samu mai contradiction, sai su fashe gaba ki ɗaya. Ba a ba shi kafafun doki ba, bi gaba bi baya. Tsarin Ubangiji. Sannan ya haɗa masa ƙwaƙwalwa, ya haɗa masa mai zuciya, ɗaya na tafiya da ɗaya, ɗaya ba da umarni, ɗaya hana, ɗaya tunani, haka ne ko ba haka ba ne? Kalli Ubangiji ya ƙaddara komai. Ba zai yi ka shaƙi iska ka fitar a lokaci ɗaya ba, sai dai ka shaƙa sannan ka fitar. Saura minti kuna. To haka Allah ya ƙaddara komai bacin ya halitta shi. Yace fal khalqu, kaga halitta, ya tadammanu taqdir. Halitta Ubangiji lallai ta ƙunshi ƙaddarorin Ubangiji a jiki. Sai yasa za ka ga mutum yana zaune shi da iyalansa ko da abokansa, ni fa zan tafi can garin, wannan ƙauyen nan, garin abincin nan, hanyar Ɗanbata, hanyar Bicikai da Wanau. Wanda ka bari mana, dare yayi, ana ruwa, zauna zauna. Shi ai shi sati wallahi dan mutalikin sai tafi, yana zuwa sai accident, ko yana zuwa sai ga mala'ikan mutuwa, shikenan Allah ya kaddara masa, sai ya tattaki ya je dole. Wannan kuma yana zaune a nan, sai biya kuɗi, sai aikin haji, sai umara, yana zuwa sai ga mala'ikan mutuwa yana jiransa, sai su karasa. Allah ka sa muna nan, Allah ka sa da mu za a yi irin wannan. An ware ka mutu a Makka, a Madina, akan mutum ya mutu a nan, ko ba haka ba? Allah ka ba mu can. Shi ne wani suka tambaya suka ce to ko ya san dai mutuwa a Makka a ɗakin Allah, masha Allah, alkhairi ne. To sai aka wasu manya-manyan waliyai ba su mutu a Makka ko Madina ba. Sai aka ce akharam kallahu shehi, to wali wane da ya mutu a nan ya za a yi? Yace an ya mutu aka san ya ci aka bari sai bata ƙarƙashin ƙasa sai ya balla Maka. Yace to alhamdulillah tunda zai tafi din dai. To Allah kai Maka da Madina, Allah ka ɗauki rayukan mu a can. Yace taqdir shay'i fi nafsi, Allah zai kaddara abu, abin da yake cikin zuciyar mutumin nan ko abin halittar nan, bi an yaj'al lahu qadar, ya sanya masa iyakaci da abin da ya kunsa. Akwai mutumin da aka ce an haife shi amma zuciyarsa ya karama ce, ba ta da girma, ana buƙatar a canza masa. Akwai wata zuciya ko ta yi girma ta cika wajen, ba ta iya motsi sosai, daga ta yi motsi sai takura. Haka yaron ya taso ba shi da lafiya. Kalla Allah ma Allah ba ruwansa. Inda daga an haifi yaro ma wai yana da hypertension, shi wace hala ya sha bai zo ya ga Najeriya ba ma tukunna, tun daga lahira sun jefa masa hypertension. Allah kenan. Wallahi mallam, yaron mutuwa yi ba Allah ba mutuwa yi. Yaro ya zo da duniya da hawa jini, hawa jini. Ka san wa zai wannan in ba Allah ba? Allah ya tame din ga rawarsa da zai yi, ga numfashin da zai ga amincinsa, amma kuma ga yadda zai karasa. Faqaddarahu taqdiran. Wani kuma in ka gan shi tun da aka haife shi yadda ka san sufurin haka yake malam, kana ja yana sufurin flexible malam, lafiya, ƙarfi, energy, yadda ka san dan doki. Suke cewa mai hannu ɗaya, aka ce akwai wani bawan Allah a fage, idan jaki, ka san jaki ɗan rigima ne, lokacin akwai kwata da yawa a birnin Kano. To jaki in ya zo ga kwata nan sai ce ba zai tsallake ba, amma dan taurin kai sai sa kafa biyu gaba kafa biyu baya, ayi ayi a dake shi a dake shi sam ba zai matsa ba.
Aka ce mutumin nan sai a gaya masa ya zo sai ya cicibi jakin nan sai ya tsallakar da shi saboda tsaban ƙarfi, ƙarfi kawai mutumin. To haka Allah ne kaddara irin wannan ƙarfi ga wannan bawan Allah. Yace bi an yaj'al lahu qadran wa taqdirahu qabla wujudi. Allah ya kaddara shi ga yadda zai samu, ga abin da zai tun kafin a same shi. Fa idza kana qad kutiba li kulli ko kataba li kulli makhluqin qadra, idan Allah ya rubuta duk wata halitta ya rubuta masa kaddarar da zai samu, abin da ya samu, alheri ko arziki, ci gaba ko rashin ci gaba, alladhi yakhusu, wanda yake banci wannan halittar, fi kamiyatihi, wajen yawansa, wa kaifiyati, da yanayinsa. Har abinci za mu ci akwashi ɗaya, wani loma 10 zai, wani loma 5 zai. Irin kamar a haɗa mutane cin tsire a cikin duhu, ka san wannan wayo za yi, ko cin ƙosai cikin duhu, wani uku zai ɗauka amma zai nuna ɗaya ke ɗauka, wani biyu zai ɗauka, wani zai ɗauka. To haka Allah ya kaddara masa zai ci wannan. To haka ake a rayuwar Najeriya. Yadda ƙasar ana cin tsire a cikin duhu, haka ake cin dukiyar Najeriya. Inda ka fada sai ka wawuro. Shi wanda bai faɗo ya gani ba, bai gani ba, ba da za a yi. Hisa mutum ya fata Allah ba shi alkhairi kan ya mutu a Nigeria. Allah ka ba mu alkhairi. Yace kana zalika ablagu fil ilmi bil umur al juz'iyyah al muayyana. Kaga Allah shi ya san abin da wannan bawa zai kasance da shi, zai same shi, sannan shi ya kaddara masa abin da yake banci da shi wajen yawansa da wajen siffarsa da wajen kafiyarsa. Yace wannan ya fi zama cikakken bayani wajen ilimin Ubangiji. Allah ya san abubuwa ƙanana ƙanana waɗanda suke da alaƙa da kai. Ka san akwai abin da ya shafe ni manya-manya, su ka sani. Ba wanda ya san abin da ya shafe ni ƙanana sai wanda ke tare da ni kullum, mu kwanta mu tashi tare, shi zai gane wasu abubuwa ƙanana. To Allah shi ya san wannan tsarin babba da ƙarami, ya rubuta shi, ya aiwatar da shi, ya ba shi iko abin ya wakana. Ya ce khilafan liman ankara zalika, yasa sabanin wanda ya karanta wannan alqadariya, wa qala, ya ce innahu ya'lamu al-kulliyat, ai Allah ya san abubuwan da suke manya manya ne kawai game da dan adam, dunal juz'iyat, banda ƙananan abubuwa. Yace fal qadaru, ka qaddara, yatadammanu al-ilm al-qadim wal ilm bil juz'iyat. Shi kaddara ta ƙunshi ilimin Allah, tsohon ilimin Allah, wanda shine yake bayani game da za a halarci ne bayan shekara kaza, bayan shekara miliyan kaza, zai fito ya rayu, zai kaza, zai ci kaza, zai samu kaza, alheri ko sharri, farin ciki ko rashin lafiya, zai samu kaza, sannan ajalinsa kaza, a guri kaza, ainihin na kaza. Sannan wal ilm bil juz'iyat, Allah shi san abubuwa da qa'iq, ƙananan abubuwa da suke da alaka da mutum. To a bawa Allah wannan siffar, shi ablagu fi bayani an ilmi subhanahu wataala, shi fi cika, ya fi balaga, ya fi hikima, ya fi adalci wajen bayyana ilimin Allah tabaraka wataala. Amma hadari ne mutum ya mai da ilimin Allah irin ilimin ɗan adam. Ni abin da za ka yi ban san za ka yi ba sai ka yi, a ce shi ma Allah haka. Ba ga wannan mun ɗauki siffar ɗan adam mun ɗora Allah. Sai ina jin lokaci ya ko za mu tsaya nan, duk da cewa na ga garuwa, ko mu ƙara shi ma ya ƙara shi a malam Siraj, mu ƙara shi. To abu na uku a gurguje, na tadamman annahu akhbara bi dhalika, cewa lallai qadara Ubangiji ta ƙunshi wannan abuwa da aka ambata. Wa azharahu qabla wujudi, Allah ya bayyana shi kafin abin ya faru, wato qabla wujudil makhluqati, kafin halitta gaba ki da, ikhbaran mufassala, Allah ya ba da labarin a cike. Wanda mala'ikan da aka wakilta ya rubuta abin da mutum zai yi, duk abin da mutum zai yi na rayuwarsa. Yaron da aka bai shi yana shure-shure, ya miƙa kafa, ya daga hannu, ya haka, duk an rubuta masa. Shure-shure nawa zai yi kafin ya daina shure-shuren. Ƙoƙarin daga hannu ya saita tunaninsa da hannunsa, sai ga idan yana so yi amma hannun ya kasa, bai saita su ba. To ce zai fara saitawa. Yaushe kuma in ya tsufa zai zo yana son abin, hannun ba zai motsa da ake so ba. Fa yaqdi annahu yumkin an ya'lama al-ibadu al-umura qabla wujudiha. Kaga wanda zai ce lalle Allah ya san abin da bayi za su aikata Kafin abin ya kasance mufassalan, fa yadullu dhalika bi tariqi at-tanbih ko at-tanbih ala anna al-khaliqa aula bi hadha al-ilm. Yace dan kasance dan adam ma zai ƙoƙari ya kintato wani abin da dan adam zai yi, ko bacin kayi subuhun qudus rabbul malaikati war ruh, Allahumma alaina wala alaina. Da ya kasance mutum zai gane wani zai iya kaza, zai iya kaza, mai kyau ko mara kyau, me aka ce ga ubangijin da ya halicce shi? Yace aula bi hadha al-ilm, wani ilmi ya dace da Allah tabaraka ta'ala. Fa innahu kana yu'allim, fa kayfa la ya'lamu huwa? Ta kaka Allah zai sa ka gane ni ai zan yi kaza, ko dai kaza yake so ne sai na aikata, ana ga muku kaza zai yi. Dan adam ma yaƙin tato, to Allah ya sa mu mu sani, shi kuma zai sani ba. Sannan muhdithun lahu bi mashi'ati wa iradati, abin nan zai kasance ne a bisa yadda Ubangiji da kuma nufinsa. Laysa laziman li zati, bai dan faru da zatin Ubangiji ba. Abu na ƙarshe, abin da ya ƙunshi maganar kaddara Ubangiji, alkhamis annahu yadullu ala huduthi hadha al-maqdur, to lalle kaddara Ubangiji ta nuna lalle wannan abin da zai kasance zai tabbatu, zai wakana. Wa annahu kana ba'da an lam yakun, to abin nan ya kasance kafin ya kasance. Fa innahu yuqaddiruhu thumma yakhluqu, sai Allah ya kaddara abin nan zai kasance, sannan kuma Allah yake halitta. Wannan su ne abubuwa guda huɗu wanda suke tabbatar da kaddara da kuma me yake wakana ga kaddara. Insha Allah za mu tsaya nan, sati mai zuwa za mu ɗora wani bayani shi ma wanda yake da alaka da kaddara kamar wannan insha Allah. Zan tsaya nan, inda akwai tambaya sai a yi. Alaikum salam. Ba na ji sosai. Na. A ce khawarij, a ce daman can suna nan, sai da a ce masu irin ra'ayin, ba za a ce da sunan ƙungiya ba. Ɗaya ku ne suke da ra'ayin, kuma ka san ra'ayi mutum ɗaya ne yake da shi, sai ba ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, sai a building, sai zama wato ra'ayi mai ƙarfi har jama'a su ɗauka. To a sallam lokacin da aka yi rabon ganima ta Hunain, aka ba wasu mutane, mutanen Madina ba a ba su ba. Ya zo ce, ya Muhammad, i'dil. An sallama sai bace ce, idan lam a'dil man ya'dil? Idan ban yi adalci ba zai adalci? Shi ya zo yake so wato irin masu zafin ran nan zai gyara annabi. Wani ne ka zaka gyara annabi? Annabi shi da shine ya zo da musulunci, musharri shine mai shari'a, kace zaka gyara masa? To haka tsaurin kai ne, yana ganin ya fi annabi. To a yanzu ma akwai wanda suke ganin sun fi annabi. Yanzu akwai wasu wani sufan in ka je ya magana, wallahi sai ka toshe kunnen. Ni akwai wani sufan da ji dan Gana ne yana magana akan shehinsa, wallahi in ka ji abin sai ka ce mutumin nan kan ma musulmi. Ya sulabe annabtakan ma ya sallam gaba kida, ya manda shi ba kowa ba, ya miƙa wa shehinsa. Akwai wanda yake cewa ko da annabi bai so ba, ko da annabi ya hana su sai sun je. Haka yana musulunci, annabi ya hana ka ce sai ka je? Muddin shehinsa ya faɗa, ya mai da shehinsa shine hanyar da kaɗai zai shiga aljanna, ko da annabi ya daba. To yana son annaba. To abin da zan faɗa shine aka ce sai da Umar ke cewa da'ni adrib unuqa. Wata ruwaya aka ce Khalid bin Walid faɗa, sallam ce a so kake a ce an sallah kashe sahabbansa? Yace sofa yakhruj, zai fito daga cikin irin wayannan mutane, min dhi'dhi haula, wasu jama'u za su fito, tahqiruna salatakum inda salatihim, za ku rena sallar sun fi kowa iya sallah. In suka yi sallah ko sallah sai ba ku iya ba. Tahqiruna siyamakum inda siyamihim, in ku yi azumi suka yi sun fi ku yi azumi. Kamar yadda za ka ɗauki kibiya ka samu tufaha ka harba kibiyan ta fita, ta shiga ta fita cikin target, haka suka shiga musulunci suke fita. Bi ma'ana ba sa zama, amma ba za a ce bisa kungiyanci ba. Wallahu a'lam. Na.
Kamar irin wannan mutanen, ya kamata kamar ƙasa ta mu'amala da su, kamar yanzu ƙasa ta mu'amala da ƙasar Iran ta harkar business haka, ko kuma mutum ya jari haka ya yi shares da gurin haka. To irin haka ba ya kamata.
Tsakanin ƙasa da ƙasa kasuwanci, a ce Najeriya ta hulɗa da Iran, wannan tsakanin Najeriya da Iran. Amma kai a bisa kai musulmi ɗan sunna, Sai ka kalli Iran, su a Iran majority kashi 75 ko 80 'yan Shi'a ne a imma ithna ashariya. Su sun yadda da wasiyi sallam ya ba da wasiyi, shine Sayyidina Ali bacin Annabi. Sai sun ba da, sun empower din na Fatima, sun empower din Sayyidina Hussein, amma banda Hassan. Kaga sun rarraba kai kenan. Dan suna da imma guda 12, na ƙarshe shine Mahdi. Mahdin sun ce da ransa wani shekararsa 800 da ransa, har yanzu bai mutu ba, zai fito ƙarshen zamani. Kuma idan ya fitowa zai kashe Ahlus Sunna, zai kashe. To haka wannan ka gane mutum ya bayyana maka wannan shine ra'ayinsa, yana zagin sahabbai, yana da anta sayyidina Abubakar da Musa suke sayyidina Abubakar da Umar sanamai Quraish, gumakan Qurayshawa ne, su suka hana Sayyidina Ali mukaminsa. To sai mu ce a'a, ina inda kuke ba da bayani Sayyidina Ali jarumi ne, lokacin da ya yaƙin Tabuka dokin sai ya ki gudu, ya ɗauki dokin ya saba aka faɗa. Kuke ba da bayanai kisoci ƙarfin Sayyidina Ali, ba wani sahabin da kai ƙarfin sa. To har shi Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar za su hana shi mukamin da Allah ya bashi kuma ya zauna ya shiru. Suke cewa Sayyidina Abubakar ya hana na Fatima wannan gadanta na Annabi, har yanzu Sayyidina Umar ya dake ta ne a zuciya, wannan shi sanadiyar mutuwar. Yadda kisa ta zo ga mijinta a wajen, a daki matarka a wajen, kana sai na daga karfinka ka bazu, ina ƙarfin naka sai na Ali? To haka duk da ƙarya ce ake kirkiro ta, ake faɗa ta, ba ta da asali. Asali annabawa ba sa ga Allah na waye? Na annabi ne, na annabi ne, na annabi kuma na Allah ne. Yake nahnu ma'ashil anbiya, mu jama'ar annabawa, ma taraknahu fa sadaqa, abin da muka mutu muka bari sadaka ce, sai kuma baitul mali. Amma Ahlul Baiti jikokinsa da to saboda haka idan ka mutum ya faɗi ra'ayinsa ya tsine wa Nana Aisha radiyallahu anha, to kaga baka hulɗa da shi ba. In yi maka taqiya ya ɓoye ka ƙi ganewa, wannan ruwansa. Amma idan ya isa da aƙidarsa ya fito maka yana zagin sahabbai ko zagin sa Muawiya, Muawiya nace kanin kakanka ne zaka zage shi? Ba kanin kakanka ba ne, baka san lokacin da ya ba. Katibu Rasul sallam marubucin wahayi ne, sallam ya zaɓe shi da marubucin wahayi, kun ka zo ka tsine masa. Kai kakanka na biyar, na 10, na 20, babanka bai zama marubucin annabi ba. Kaga salsalar Muawiya gaba ta fi ka daraja, ya ji ya ga annabi, kai ba ga annabi. Haka idan an zo wa zai annabi sallam wa zai jawo shiga da shi aljanna? Wanda ya sani zai jawo Muawiya, kai kuma da kake tsine masa annabi sallam bai jawo ka saboda bai san ka ba. Saboda haka mutum yayi kasuwanci da mutumin da ya sani babu laifi. Wani suke cewa a'a, idan kasance za ka yi kasuwanci da ahli kitab, to babu aula ka yi da waɗanda suke fasikan musulmi ne. To amma akwai lokacin da za ka sha kunu, ka yi fushi, ka haɗa rai don ƙauna masa abin da ke ba daidai ba ne. Kuma arzikin Allah yana ina, ardullahi wasi'a, ƙasa Allah mai faɗi ce, arzikin Allah yana ko ina, ba dole ban sai ka business da su. To amma in ta kama za ka yi business da ɗan Iran, tunda akwai sunni a garin Iran, amma a ɓoye, a makure, a takure, ba a ba su yanci, ba a ba su yanci. Malamai da dama Ahlus sunna an tsaye da su, wasu ma an kakashe su. To irin wannan idan ya kasance Ahlus sunna ne kai kasuwanci da shi ba dan garinsa ba, in ko ya ɓoye maka ra'ayinsa na shi an ci baka gane ba, za ka yi kasuwanci da shi babu laifi. Amma idan ya bayyana za ka ce masa lakum dinukum waliya din, dan ya gane cewa abin da yake ba daidai ba ne, kuma kana so ya shari'a. Amma idan ya ja daga ka ja daga, to sai ka bar shi insha Allah. Tayyib, na ƙarshe na
Farko ka yi magana akan crypto farkon abu mining, mutane sai kullum sun fito da za ke sabuwa. Shin me malam zai faɗa game da yanayin yadda mutane suke kallon shigowa a kasuwanni wannan?
Ni na faɗa, ina ji na magana wajen su uku an ko su biyu akan wannan masu mining ɗin da crypto, amma zan ba da magana a dunkule. Shari'a ta ba mu principles, dokoki. Da amma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da kake kokonto zuwa ga abin da ba ka kokonto. Muddin wannan business din a zuciyarka baka yarda da ita ba, kada fa kuɗinka ya lume, ba musu kasu. Kuma shine abin da yake ya bazu, kowa yana shakka.
Ba wanda zai ce zai wannan business ɗin 100% hankalinsa a kwance, babu. To bar musu gano shikenan. Ba sai an ja, ba sai an kuma kaltaman fiqh ba, an ce maka ga kasuwancin musulunci, kasuwancin da ke ba na musulunci ba, akwai riba babu riba, duk bai taso ba. Duk kasuwancin da hankalinka bai kwanta ba, ya halatta ko bai halatta ba, ka bar shi. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.